A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da sauraron mu cikin wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka, a wannan ɗakin taro na wato wannan makaranta mai albarka ta tunawa da Abdullahi Bayero, wato Bayero University, inda ake rufe musabaka karo na 28. Na ci karo da babban mai bawa gwamnan jihar Yobe shawara kan addini, kuma Imam Sheikh Malam Baba Malam Kyari, wanda kuma ɗaya ne daga cikin 'yan majalisar malamai ta ƙasa, kuma mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Yobe, ciyaman na agaji na farin kaya na jihar Yobe. Akramakallahu, yaya kake ganin wannan al'amari na rufe musabaka da kuma wato al'amura da muke samun ka a wurare daban-daban? Mun gamu da kai a jihar Kaduna wurin wa'azi, wanda kuma yau ga ka a nan. To me kake fahimta wurin al'amari na ci gaban wannan ƙungiya da kuma wannan gidan TV mai albarka na ci gaban al'umma musulmi har ma da wanda ba musulmi ba? Me kake kallo, ya kayan wannan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا بنعمته خلقا دينا إسلاما، وصلى الله على نبي الكريم. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi masu sauraronmu a duk inda Allah yake haɗa fuskokinmu, musamman a wannan gidan talabijin namu mai albarka Al-Irshad, mallakanmu ne kuma kayanmu ne. Bayan gaisuwa da kuma salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina mika godiya ta da yabo ga Allah maɗaukakin sarki da ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiyan ɗakin taro na wannan wata university namu na Afirka ta Yamma gaba ɗaya, a munasaba na gasan Alkur'ani mai girma kashi na 28, wanda wannan ƙungiya mu mai albarka Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take shiryawa a kowace shekara kuma take gabatarwa.
Na'am. Na'am.
A bayan wannan gaisuwa da kuma shimfiɗa, ni a matsayina na ƙaramin almajiri ɗan wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, mu'assasinta yarhamuhullah babban malamin mu Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wanda yau wannan ƙungiya tana gudanar da ayyukanta cikin ƙasa da Afirka ta Yamma da duniya gabaki ɗaya, ƙarƙashin jagorancin babban malamin mu, jagoran mu Fadilar Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da sauran wakilanmu na executive na ƙasa gabaki ɗaya. Alhaji Ibrahim Shaibu, a matsayinka na kujerunka da yawa, ka yi mun tambaya babba mai girman gaske.
Akramakallah. Astaghfirullah.
To amma kullum aka tambaye ka abin da ka sani ko ka gani ko ka ji shi alal yaƙini, shi za ka faɗa.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
A gaskiya mun daɗe muna gwagwarmaya wannan cin ƙungiya minal bidaya nihaya ta kuma Allah ne ya sani. Allah sa mu gama tafiyar mu rayuwar mu cikin tafiyar da aikin wannan ƙungiya.
Na'am.
Luran da na yi, ƙungiyar nan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya kafa ta da sunan Allah, kuma ya kafa wannan ƙungiya don Allah.
Na'am.
Wannan harsasai guda biyu har yau su suke tafiyar da wannan ƙungiya, take samun haɓaka, take samun ci gaba.
Na'am.
Sannan me yasa aka kafa wannan ƙungiya?
Na'am.
Ka ce da sunan Allah kuma don Allah. Ginshikan wannan ƙungiya shine wa'azi da karantarwa da kuma wayar da kan al'umma a makaman rayuwarsu ta duniya da ta addini.
Haka. Haka. Na'am.
Ƙungiyar nan is a comprehensive organization ne.
Na'am.
In nace comprehensive organization, hiya shamilatun. Hadhihi al-munazzama hiya shamilatun kamilatun.
Azim.
In kana neman tafiyan duniya ne, ka samu horo na makaman duniya a kowane ofishi na duniya. To ɗayan wannan ƙungiya Allah ya wayar mana da kai. In makaman addini ne, yanzu waɗanda sa da suke adawa da mu, maƙiya ne mu, maƙiyansu ne a gare mu, yau su masoya ne. Su suke ba da kwaikwayo in za ka yi harka, ka yi ɗan izala.
Allah.
Mai izala kai kasan ina ake nufi.
Allah.
Aka ba da aure, Alhaji Ibrahim Shaibu, a cikin nan aka haife ka, a cikin nan ka tashi.
Allah.
An hana mu aure, an kashe aurenmu, an hana mu jari, an yanke jarinmu, an hana mu gidan haya, an hana mu ma'ayi, an hana mu ma'ayi mu'amala da mu. Yau fa, yau so ake, sha'awa ake a yi mu'amala da mu, a yi tarayya da mu cikin arziki, harkan addini da rayuwa.
To wannan ci gaban da wannan ƙungiya take samu yau ta mamaye duniya gaba ɗaya. Wannan ina faɗa ne ba don matsayina na ɗan wannan ƙungiya ba ne. Abin da Turawa suke cewa is a reality ne, physical reality ne. Yanzu gashi malam ne yake nasiha a wannan taro na musabaka. Wannan sauti yanzu haka a sararin samaniya duk inda kake da network kana ji kana gani. Alhaji Ibrahim Shaibu, zan baka dariya. Da in muna da wa'azin ƙasa in mun tura wa Rediyo Kaduna dannewa ake yi. Da kuɗinmu da wurinmu da wainanmu a ce ba za a yi ba. Yau fa. To kaga ci gaban da wannan ƙungiya ta samu yau muna da, ka bar maganan gidajen rediyo, ka bar maganan muna sanar da al'amarinmu live program. Yau muna da mallakan jami'anmu na kanmu, diploma na kanmu, NCA na kanmu, secondary na kanmu. Wannan ba zai kirgo ba sai dai masu adadi su gaya maka. Uwa uba yanzu wannan gidan talabijin da muke fira da kai sunanta Al-Irshad, mallakan wannan ƙungiya ne, to na maina ne. To kaga da ana hana ka gidan rediyo ma a yi sanar da wa'azinmu na ƙasa, yau kuma mu muke sanar da na wasu ma. Saboda haka mu abin da za mu ce ƙungiyar nan ba abin za mu ce san barka. Abu na biyu, ƙungiyar nan ta shiga zukatan 'yan bokonmu, 'yan kasuwanmu, 'yan siyasanmu, sun fahimta tafiyan wannan ƙungiyar don Allah, don girman Allah, don ciyar da addini ne. Allah ya ba mu shugabanni tsayayyu masu tsayuwan daka, musamman shugabanmu jagoranmu Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir da mataimakansa guda biyu, da national director namu da mataimakansa, uwa uba shugaban ƙungiyar nan, kaga yadda yake tafiyar da wannan al'amari. Wannan ci gaba ya sa an fahimce mu fahimta na gaskiya. Sai dai hasada ko ƙyashi ko son rai ko kuma rashin fahimta. Amma tafiyan wannan ƙungiya mutum ce bai gane ba, bai gane fa'idan wannan ƙungiya ba, to gaskiya sai mu ci Allah ya sauwaka. Alhaji Ibrahim Shaibu, ina karkare jawabi na, an bani dama a wa'azin ƙasa na Kaduna hantsi irin wannan na hau mimbari nake cewa karantarwar wannan ƙungiya ne, wayewar wannan ƙungiya ne. Yau ko kan dutse ko a ƙauye ko a dawan jeji zaga mace makiyaya ko mace mai zaman ƙauye da hijabi a jiki. Ko mutum baya son Allah ya ce wannan hijabin fa karantarwanmu ne. Makarantun Islamiyya karantarwanmu ne. A gane waye liman, waye ladan, waye ya kamata ya zama liman, karantarwanmu ne. Alhaji Shaibu da wayonmu 1979 ɗin nan kusa-kusa nan kafin Janar Muhammadu Buhari ya zo ya zama shugaban ƙasa 1983, muna nan da darasin Alkur'ani. Malamanmu suna darasin Alkur'ani, za a kawo musu caca na reful. Malami ya yi caca a shiga gida, kuma matan malam shi ma ya yi reful reful. Amma ina wayan abubuwa da wannan ƙungiya? Wato Alhaji Ibrahim Shaibu, babu lokaci. Akwai masu yin izgilanci, masu yin ba'a, kamar mutum da shi dan tauri ne, da shi dan bori ne, da shi shugaban dodo ne, ya ce mu ba mu yafe wa ƙungiyar Izala ba, ta ta bata duniya gaba ki. Me take nufi? Ta karantar da mutane dodo ba kyau, bori ba kyau, a'a yan tauri ba kyau, tsafi ne, sihiri ne. Ai mutum da ce wallahi ba mu yafe wa yan Izala ba, sai sun bata duniya, sun mai da kowa mata. Me ake nufi? An karantar da mutane tauhidi, tauhidi ta ratsa mutane, an bar ainihin wato bidi'a, an rabu da shirka, illa abin da ba za a rasa ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kiran al'umma aljanu da mutane shekara 23, amma ya bar burbudin waɗannan ila yau mulki. Ina matuƙar godiya ga Al-Irshad da kuma Alhaji Ibrahim Shaibu, mataimakin darajar na ƙasa, kuma masu sarrafawa kan wannan al'amari, da kuma shigarar GM na wannan gidan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Madalla.